Ku zazzo, ina maza da mata, ga Anti Bebi ta zo a rediyon Aminci da shirin Sirrin Mata, a rediyon Aminci shirin gyaran mata. Ina maza, ku ƙara so kuma za ku fahimta.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai matuƙar farin jini mai albarka, wato Sirrin Mata. Kamar kowane mako, ni ce mai gabatar da wannan shiri, Umma Suleiman Sha'ibu 'Yan Awaki, Anti Baby. Tare da mai taimaka min, Hajiya Badi'a Abubakar. Na Hajiya Badi'a.
Masu sauraron mu, assalamu alaikum.
So jama'a, da fatan mun same ku lafiya, da fatan kuma kuna nan lafiya 'yan uwana mata tare da iyalanku da mazajenku, da fatan kuma ana ci gaba da haƙuri, da fatan kuma masu sauraron mu za a yi mana afuwa saboda mun ɗan samu nukusani a hanya. Dama haka yanayin abin yake, jiki da jini da kuma yau da gobe sai Allah. Allah ka ba mu dacewa. Yau a gurguje bari mu ɗan yi wannan, ina ganin ma tambayoyi za mu fara saboda yanayin lamarurrukan mu.
Gaskiya.
To maza, kuna ina 'yan lelen namu? Aka ce ko in ce namiji ɗan lele, mazaje shalelan mata masu kambun sarauta daga Allah, ‘ya'yan goyawa a baya, duwatsu a tsaye kuke girgiza, a tsaye kuke girgiza mata, mata baya rusa ku, girgizan mata baya rusa ku, mabuɗan buɗe alkhairin mace. Bin ku ya zama dole domin samun dacewa, masu tsadar zuciyar da kowace mace ke burin mallaka da guminta. Gaisuwa dubu gare ku masu mata da yawa a janna. Maza suna son soyayya da tattali mai yawa a wurin mata. Babu namijin da baya so ya ga mace tana kula da duk wani abin da ya shafe shi. Suna son darajatawa, girmamawa, mutuntawa da kimantawa da kyautatawa, kuma suna kuma son a nuna su ne jagorori kuma jagaba a cikin gidajensu. Ba sa son rashin biyayya da ladabi, ba sa son nuna isa da girman kan mace, ba sa son rashin kunya da wulakanci. Duk macen da take waɗannan halayya da makamantansu tabbas za ta rasa soyayyar miji, kuma za ta wayi gari wulaƙantacciya a wurinsa. Da yawan mu mata, shedan da 'yan uwansa a cikin mutane suna mana mummunar huɗubar da ke hana mu tafiyar da gidan aure irin yadda sunna ya koyar. Saboda nuni da ake mana na wane ya wulaƙanta wance bayan tana masa biyayya, sai mu sanya shi a tunaninmu, mu ki buɗe zukatanmu da hankalinmu wurin neman janna, wurin neman aljannanmu. Muka koyi dukkan hanyoyin rashin biyayya da wulaƙanta miji da 'yan uwansa. Daga cikin hanyoyin da zaki bi ki sace zuciyarsa shine ki bayyana masa waɗancan abubuwa da na ambata, kuma ki nuna shine gishiri da yake ba ma rayuwarki da na 'ya'yanki ɗanɗano. Ki nuna kin san ƙoƙarinsa kuma kina fatan ya fi haka. Ki nuna kina farin cikin zamowarsa mijinki a gidan duniya, kuma kina nuna fatan haɗuwa, kuma ki nuna masa kina fatan haɗuwa a Jannatul Firdausi, ma'ana ya kasance shine mijinki har a lahira gidan aljanna. Ki sanya gidanki ya zama mabambanci a cikin al'umma, ki zama macen gaban goshi. Ki yankan masa tiket na shiga jirgin so da soyayyarki, ki kai shi duniyar da ke kan shi duniyar da ke da shi kaɗai kuke fahimta. Ya rabi ka cika mana dukkanin burukanmu na alkhairi. To, Hajiya Badi'a, kin ji dai kiran da ne ga maza, kuma wannan kira hannunka ne mai sanda.
Na'am. Gaskiya. Gaskiya.
Abin da ya sa muka wannan kira, ga su dai maza yan lele, kuma duk wani girma da suke buƙata gashi an ba su.
An ba su. Gaskiya.
To amma kuma sai fa sun riƙe girman su, sun ja matsayin su.
Sannan za a ba. Gaskiya ne.
Domin idan ba su riƙe girman su ba, ko kuma tun ana biyayya ana biyayyar ba a samu, ana ganin ba dacewa, shine fa sai su ce saboda za a kira ni a ce ni fa kullum in wanka, in gyara, in kai ruwan wanka, in masa sanda zuwa masa a da lafiya, in ya cire kaya kafin ya da na wanke masa, na goge masa, na mayar masa, na ajiye ko na sa masa a wardrobe, amma kuma shi ko a jikinsa ba sani ba Allah miki albarka, na gode. Ku tuna matan nan fa su ma jiki ne da su kuma rai ne da su, kuma suna buƙatar yaba ko ba komai. Kai, ke kika wanke kayan ke ba kya gajiya da aiki ne? Ki ringa bari na, a'a ba komai, nema albarka nake nema. Ni buri na kawai ka ce Allah shi min albarka, to shi kenan, Allah ya miki albarka, albarka dubu ta biki. Ai ko na ringa shi miki irin kai ta shi mata albarka, kana gaya mata maganganu masu daɗi. To kaga wannan zaka ƙara mata ƙarfi da ƙarfin gwiwar kyautata maka.
Gaskiya.
Shi zai sa duk abin da za ta ba ta ji gazawa ko kuma ta zama irin discouraged da za ta ce irin ni ina baya gani kuma baya yana samun rashin yabawa.
Baya gani, yabawa ba. Gaskiya.
Saboda haka yabawarka take buƙata, kula haka shine abin santa. Mace ba irin ba ta da hankali. Akwai abin da ya kamata ma a ce na faɗa, shi ma wata nasiha na karanto ta ko kuma in ce na faɗo ta, to amma saboda yanayin lokaci dole sai dai nan gaba kuma mu faɗe ta.
Wani makon.
Eh, ita ma dai duk akan kusan haka ne.
Gaskiya.
Saboda idan ina faɗar halayen mazan da abin da suke yi, wallahi idan aka faɗa abin ba a cewa komai, abin ya zama la haula wala quwwata.
Kare ba zai ci ba. Gaskiya.
Da yawa yawan mata, ban ce duka ba dan ba zan jan uba, akwai maza yan aljanna nagari suna nan kuma suna jin mu kullum, addu'a ake musu domin matayensu ma su ne musu aljanna. Na gargari ne sosai, su ne musu kai addu'a.
Addu'a.
Eh, na gargari ne sosai, masu kyautatawa matan ta ko ina. Amma wata da take ban labarin ta ce min ta yi da ya auren ma shi ya je ya karo mata auren. Kafin auren ya ce, wance kin san shi aure kaddara ne, kin ga ko da na aure ki ne miki alƙawarin cewa ba zan ƙara aure ba. Allah ya sani na aure ki dan Allah, kuma na aure ki da niyyar sai dai ki rufe ni, ki kadai ce matata a gidan aljanna, sai dai ko hurul ini, kuma ni kadai ne mijinki. To amma kuma gashi Allah ya kaddarto min ƙarin aure. Kin tabbatar cewa iya gamsarwa kina gamsar da ni a shimfiɗa, kuma sannan iyakacin kyau kine min kyau in kin kwalliya, ba ta inda kika rage ni girki, ina cin abinci kin ga dai irin santin da nake yi. In na zo gidan na tun daga soroke, tun daga ƙofar gida na ji kanshi, dama na san kanshi ya balale unguwar, na san kanshin turaren gidana ne saboda tsananin iya turaren wutanki. Me kika yi? Yara na tsaf. To dan na ce zan aure kowa kina kallo ana ta mamaki ko lokacin da ta tada hankalinta yake gaya mata haka. Ta sa shi a gaba tana kuka tana cewa to ni da me na rage ka ne, yi me ba ne maka. Ya ce ni kaina idan na ce ki neman wani abu to Allah zai kama ni da haƙƙinki, domin na san duk wani haƙƙi na kin sauke min, har abin da ban zata ma zan samu daga gare ki ba na riga na samu, sai dai in ci Allah ya miki albarka. Da bakinta ta zo tana gaya min wannan baiwar Allah tana gaya min haka, saboda haka idan na ci amanar ki sai Allah ya ci tawa. Zan yi aure ne kawai domin Allah ya ɗoro min jin sha'awar ra'ayin cewa ina ƙara auren, kuma dole idan mace ta zo sai ta bi ki za a zauna lafiya. Saboda ta zo ta same mu tare da ke, kuma ke ce babba tunda ta zo ta same ki da ni, kuma komai zai zama a tafin hannunki. Ya rarrashe ta dukkan irin kalamai na so da ƙauna. Wannan kalaman a lokacin za a iya cewa na so da ƙauna ne na jarumin namiji, wanda dama da haka ake son namiji yayi lokacin da zai ƙara aure. Sai daga baya suka juye, za mu iya kiransu kuma kalaman yaudara ne kawai na daɗin baki, saboda yanda kuma abin ya koma.
Mm.
Saboda ta zo tana faɗar magana da kuma yanda abin ya juye, in kuka ji kuma kare ba zai ci ba. Ta zo tana kuka tana ban labarin, ta ce ana yin aure sati ɗaya, sati biyu, sati uku sai abu ya fara juyewa. In ta gaishe shi kallo baya isar ta. Sai ta kai ta kawo amarya ɗakinta, idan ya shiga kamar ana tsikara masa allura. Idan ta shiga sai ya ce tashi ki fita, ina buƙatar sakewa. In ran girkinta ne, in ta kai masa abinci da ƙyar zai ɗauka ya ci. Kuma ta ce duk ran girkinta ɗakinsa, shi mai ra'ayin ya bi ɗaki ne, yana da ɗakinsa, duk ran girkinta zai shiga ɗakin waccan ya kwana. Ita kuma lokacin zafi ne, duk ran girkinta sai ya ce zafi yake ji, sai ya fito ƙofar ɗakinta ya sa tabarma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ta biyo shi ƙofar ɗakin ta ce me haka wane? Ta zo ta tsuguna ma ta neman raɗa, ta ce kar ta tona kanta asiri, kai ka shiga ɗakin ta ka kwana, ni ka fito kai min shimfiɗa a ƙofa.
Mm.
Ai wannan zaka sa ta raina ni taimun. Sai ya ce haka na ga dama, sai ya hau ɗaga mata murya waccan ta ji. Har aka ba yarinyar nan dama ta zo, wai sai suna zaune a tsakar gida ko yaushe, ko da rana ko da mi irin girkin ta ne, ta zo tana kwarkwasa ta kama mijin a gaban ta ce ga da 'ya'ya mata har guda biyu sun fara girma banda na goyi. Sai ta zo ta ce ya ka fito kuma ka san ina buƙatar ka, lokaci na ne, tashi mu shiga ɗaki ina. Sai ta kashi kuma sai ya tashi zoƙal zoƙal bi ta ɗaki.
In ga bai kyautu ba.
Kuma ta ce hatta wanka amaryar nan sai ta fito kawo ruwan wanka, wai zo kai min wanka, amma wai a tsakar gida ga 'ya'yansu. 'Ya'ya su tsaya, sai ta fito tana kuka ta kama 'ya'yanta su shiga ɗaki su kulle ƙofa. Gaba ɗaya ya makance idan nan ya rufe. Kuma wannan ba za a ce rashin kyautata ba ne ko wani abu take, duk wani abu ta ce da za ta yi ba ta ga abin da amaryar nan ta yi wanda yake daban ba. Tana iya yiwuwa ma ta ce ita dai bata ga ma wani abu da amarya take da shi ko take yi za a ce daban ba. Kawai sai dai irin wannan ita dai amarya banda burin a shiga ɗaki da ita ba abin da take.
Mm.
Amma in ta magana ya ce ta fiye ƙorafi. To yanzu na nemi haƙƙina shine ƙorafi, ya ce eh aiki haƙƙinki so nawa ana baki haƙƙinki.
Gaskiya.
Wannan ƴaƴan da ba a baki haƙƙinki da baki same su ba, ta ina kika same su? Sai ki bari ita ma amarya a bata haƙƙinta. To dan Allah dan Annabi wannan adalci kenan?
Babu.
Ai kin ga wannan ba a biyo hanyar adalci ba. To saboda haka kullum da irin abu da za a ji kala kala, shi yasa hankalin mata da yawa yake tashi lokacin da aka kawo magana ƙarin aure.
Wallahi in aka ce za a yi kishiya.
Eh, za ki ji an ce yayi alƙawari, kuma ni ma na gani a gun wata ɗin da ta ce yayi alƙawari, yayi mata kaza, yayi mata kaza, yayi mata kaza, amma kuma da aka zo magana auren abin sai ya zama ba magana da aka yi auren.
Gaskiya ne.
Abin ba zai faɗi ba ma, dan ba zan iya faɗar sa nan ba gaskiya halin da ta shiga. Abin ya zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina ganin ki faɗi lambobin da za a waya da wanda za a turo saƙo.
Waya ko? Domin kira kai tsaye za a kira 09022528679.
Saboda
Kira kai tsaye 09022528679 ko 07058202277, 07058202277 shine wanda za su kira kai tsaye. Sai kuma domin turo saƙo a rubuce ko kuma waɗanda suke son yin magana da malama kai tsaye, za su kira 08028586967, 08028586967 su ne wanda za su kira malama kai tsaye ko kuma su turo saƙo a rubuce.
To madalla. Zan ɗan yi wani bayani kafin a fara amsa tambayoyi game da masu cewa suna ta shan maganin sanyi ko sun irin wanda muke faɗa a gidan rediyo, ko kuma ya sun je gurin wasu masu haɗa magani sun karɓa maganin bai musu ba. Shi yasa duk wanda ya zo ya neme mu ya karɓi magani ko ta hanyar mu muke kafa mishi sharuɗa da doka. To da Allah ko gurin wani kaje ka karɓi magani, ko ba mu muka faɗi magani a gidan rediyo ba, kuma ko ba gurin muka samu magani ba, idan za ku fara shan maganin sanyi, mata wanda maganin wanda sanyi wa yawa ya ci su ya cinye, ku bi dokar canja wandunan sawa ku. Ina faɗi wannan na faɗa shine dokar fara shan magani, saboda wannan ƙwayar cutar tana cikinsa. A tabbatar an jiƙa shi da ruwan zafi da haifu. Abin da ya sa muke faɗar wannan saboda shi yafi komai arha, sauƙin kuɗi, saboda matayenmu na karkara da suke bibiyan mu a cikin wannan shirin ba shi da tsada, za su iya siyan shi. Idan suka jiƙa da shi suka sa kilin ya kwana da ɗan gishiri, suka wanke suka sa shi a ranar rana ta dake shi, suka samu dutsen guga wajen da ake sawa wajen dress ɗin aka goge, to lafiya lau sai a saka ƙwayar cutar nan an kashe ta. Idan an tashi dukkan mace da ajinta, idan ta zo gidanki ta shiga banɗaki ko da kama ruwan alwala ta yi, idan kin tashi kar ki je ki tsuguna dukkan banɗakin ki, ki tabbatar kin sa ruwa kin wanke shi, kin sa ɗan kananzir ɗan wannan haifan kin zuba inda halin Dettol ko hafi duk wani abun da kika san yana kashe ƙwayar cuta na banɗaki, Izal ne me ki zuba ki wanke banɗakin ki. Matayen karkara ana amfani da irin su tokan nan duk sumi ana zubawa ana wankewa. Dan Allah dan Annabi a ringa kiyayewa. Duk maganin da zaka sha idan ba zaka kula da tsaftar banɗakin ka ba, ko kuma ba za ka kula da tsaftar undies ɗinka, irin panties ɗinka, kayan wandonka da kake sakawa ba a ciki, ba ka wanke shin nan, to da matsala. Kuma idan kana yawan zubar da irin farin ruwan nan, ko ya ya zubo maka minti 1 2 3 ka je ka cire shi ka wanke ka canja wani. Idan kana shan magani ya zubo, ka je ka cire shi ka wanke ka canja wani. Dan Allah maza ku ringa ba mata haɗin kai wajen shan maganin sanyi. Duk matar da ta ce an ce mu sha magani da mijina, ku ba ta haɗin kai. Ciwon nan ba lallai ne a ce ta hanyar banɗaki ta ɗauke shi ba. Tana iya yiwuwa kai ka ɗauka ka sa mata, in ma ta hanyar banɗaki ne kai daga gare ka ta ɗauka. Ciwo ya fi tasiri, ya fi ƙarfi a jikin mace, saboda mace jininta mara ƙarfi ne. Tana iya yiwuwa a garinka ta samu. Naka bai nuna ba, nata ne ya nuna. Ku haɗa kai ku sha maganin nan tare. Idan kuka sha sai ku warke tare. Idan ta sha magani nata ya kwanta, in an kwana biyu ko da bayan shekara ne in maganin mai kyau ya taso, kaga dai da matsala kenan in ciwon ya taso, ko kuma nata ya dan mutu kai kuma naka ya taso, kaga kuma lokacin da ka sha naka nata ya mutu, daga baya nata ya taso. Idan kuka yi rigakafin tare kuka sha magani tare, kaga za ku kun ga za a warke tare gaba ɗaya. Da Allah da Annabi ku ringa ba da haɗin kai kuna shan maganin tare. Sai dai akwai yawa yawan maza da suke neman wa matan nasu, su suke neman matan nasu magani ko su sha maganin nasu tare. Da Allah da Annabi a kiyaye wajen tsaftar ban ɗakin nan da wanke wandunan ciki, shine rigakafin shan magani. Amma duk sanda aka ce ba za a kula da wannan ba, kawai gabza magani ake yi, amma ciki da dauɗa, ba ruwanku da kashe waccan ƙwayar cuta, ba ruwanku da tsaftar ban ɗakin ku, to fa ana shan sanyi ne ana kuma ɗaukan sanyi. Ba da za ana shan magani a warke. Allah ya datar da mu. Yawa a fara amsa tambayoyi.
To, wannan ya ce, "Salamu alaikum, malama, matata tana cin amanata da wasu mazan suna kiranta a waya, kuma kullum sai ta ce na sake ta, ba ta girmama ni, kuma ta ƙi yadda da ni, ga girman kai." Daga SB Kurna.
To subhanallahi, Allah ya shirye ta. Allah ya ganar da ita. Idan ta ji tana tare da mu, ita ma dai ta san abin da ta yi.
Da fatan za ta daina, kuma da fatan Allah zai shirye ta, kuma Allah.